وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah maɗaukin sarki yana cewa: wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Ku ji tsoron wani yini da za a mai da ku zuwa ga Allah maɗaukin sarki, sannan kowace rai a mata hisabi, a cika mata hisabinta, a gaya mata abin, a bata abin da ya kamata a bata ba tare da an zalunce ta da wani abu ba. Bayan Allah, ku sani cewa al'ummar musulmai suna da buƙatar su samu abin da za su dogara da shi, su dogara da kawunansu, musamman wuraren ibada, wuraren ibada kamar masallatai, kamar makarantu da aka gina su waƙafi fi sabilillahi. Suna da buƙatan su dogara da kawunansu, su yi dukkan abin da ya kamata su yi. To ba zai yiwu wannan wani ya dogara da kanshi ba har sai idan mun samar da waƙafi fi sabilillahi. Idan muka samar da waƙafi fi sabilillahi, wanda wannan shine zai iya sa mu rayar da al'ummanmu, mu gina abubuwan da muke so, mu biya musu buƙatunsu, mu yi aiki dare da rana domin mu ga cewa sun dogara da kawunansu. Allah maɗaukin sarki yana cewa ta harshen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wahayi ne daga Allah. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa in ba mun haɗa kanmu ba, in ba mun yi wato gangan ko mu mun haɗu ba, to ba za mu iya cin nasara ba. Manzon Allah yana cewa: masalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim masalul jasadi idza ishtaka minhu udwan tada'a lahu sa'irul jasadi bis sahr wal humma. Kwatankwacin muminai kaman kwatankwacin wajen soyayyansu da ƙaunansu da tausayin junansu da ta'adufinsu kaman jiki ne guda ɗaya. Idan wata gaba a jikin jikinka ta zama ciwo ya same ta, duk sauran gabanninka sai su kama zazzaɓi da ciwo. Idan idonka yana zubar da jini, idan idonka yana zubar da ruwa, to yanzu nan za ka ga cewa shauran jikinka ko ina ya shiga yana cikin matsala. Shi sa Allah maɗaukin sarki yake cewa: wal muminuna wal muminatu ba'duhum awliya'u ba'd. Muminai maza da muminai mata, sashinsu wani majibincin sashi ne. Ya amuruna bil ma'ruf, suna yin umarni da kyawawan abubuwa, wa yanhauna anil munkar, suna hana munanan abubuwa, wa yuqimuna sala, suna tsaye da sallah, wa yutuna zakata, kuma suna ba da zakka, wa yuti'una Allah wa rasulahu, suna bin Allah da manzansa. Ula'ika sayarhamuhumullah inna Allah azizun hakim. Wayannan su ne Allah yake musu rahama. Allah mabuwayi ne kuma mai hikima. Amma ɗan adam idan ya zama mabuwayi, sai ya zama bai da hikima, sai abin da zai zo ya cutar da kanshi, ya cutar da wayannan. Saboda haka, yan uwa masu albarka, dole ne sai mun yi wani abu. Don haka sai mun haɗa ƙarfi da ƙarfe domin mu gudanar da abin da muke so mu gudanar. Saboda haka aka sanya mana sadaka ta zama jariya, sadaka mai gudana. Mafificin sadaka mai gudana shine waƙafi fi sabilillahi. Ka iya waƙafi, ka riƙe asalin abin da yake na waƙafin ne, sannan amfanar da za a yi ka ba da shi ga al'umman musulmai. Ka iya yin gida, ka ce wannan gidan waƙafi ne, na ajiye shi saboda fi sabilillahi ga wanda ya zo bai iya, bai da wurin zama ya zauna. A'a, malam wane kuka ma kuka cikin lokaci ai.
Saboda haka lokacin wajibi ne ya zama cewa wato mun yi wannan waƙafi, mutum ya ba da gida ko ya ba da makaranta ko ya tona rijiya ko ya yi shaguna ko wani abu ya ce to ya bayar fi sabilillahi. Saboda haka sadaka yana da matuƙar mahimmanci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce idza mata bin adam in qata amaluhu illa min salasatin, illa min sadaqatin jariya aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salih yad'u lahu. In dan adam ya mutu komai nashi ya tsaya sai abubuwa guda uku, kamar yadda muka faɗa: sadaka mai gudana, ko ilimin da yake amfani, ko kuma ɗa na gari da zai dinga masa addu'a. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'ayahu sawfa yura. Na'am, Allah maɗaukin sarki lokacin da ya saukar da wannan aya, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Lokacin da ya ce ba za ku samu ladan ayyukanku na alkhairi cikakke ba har sai kun ciyar da abin da kuke so. Duk abin da kuka ciyar domin Allah, to Allah ya san shi kuma ba zai tozarta ku ba. A daga nan Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ce, ya Rasulallahi, ina da wata gona da na samu a Khaibar, wannan shine dukiyata mafi ɗaukaka, don haka me kake umarni da shi in yi? Manzan Allah sallallahu alaihi ce, i sadaka da ita. Sai Sayyidina Umar ya yi sadaka da wannan, ya zama cewa ya riƙe asalinta. Sannan ba a sai da waƙafi, ba a kyautar da waƙafi, ba a gadon waƙafi. Saboda haka waƙafi ana yin shi ne watakila ka yi shi ga makusantanka, ko kuma waɗanda yake 'yan hanya, ko kuma baƙo, ko kuma wani abu da za a yi shi fi sabilillahi. To da shike hadiri ya riga ya haɗo, kuma kar mutane ya zama an cutar da su, ina ganin za mu taƙaita a nan fassarar, za mu taƙaita a nan. Abin da muke so kawai mu ce shine mu haɗu gaba ɗayanmu mu aiwatar da abin da za mu iya yi don mu zama cewa mun gudu tare mun tsira tare. Daga ƙarshe muna addu'a ta musamman ga Sheikh Aisami, wanda aka Allah ya sa aka kashe shi, aka yi mishi kisan gilla. Wannan bawan Allah ya yi shahada, muna sa masa rai ya yi shahada bi iznillahi, domin taimako ya yi. Wannan ya sa sun cusa mutane tsoro. Yanzu za ka ga jami'in tsaro wanda ya kamata a taimake shi, amma ba wanda zai tsaya ya taimake shi, saboda baka san waye ba, mugu ne ba mugu ba ne, baka da sani. Saboda haka muna roƙon Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa, Allah ya sa kuma mutuwar ta zama hutu gare shi. Sa'annan su kuma wanda suka yi wannan, Allah maɗaukin sarki ya ma tozarta su, ya nuna su tun daga lokacin da suka yi, Allah ya riga ya gama tozarta su. Saboda haka muna fata a ɗauki hukuncin a kai. Kuma wannan bayani da muka yi bayani ne wanda yake ya kamata, abin mamaki rashin kunya da abin da ya ga dukkan kiristocin ƙasar nan ba wanda ya fito ya magana, sun yi shiru. Amma da musulmi ne soja mistakenly ya kashe wani wanda yake ba musulmi ba, da sun iba gaba ɗaya sun mai da shi harkan addini. So rai ba rai ba ne. So saboda haka wannan ya nuna muku cewa lalle mutanen nan abin da suke kulle da shi a zuciyarsu ya yi yawa, da kuma shugabanninmu da magabatanmu, kowanne ya ja bakin shi ya yi shiru. Musulmi ran shi ya zama banza kenan. Wannan shi ke tunzura waɗansu su ɗauki makamai su ce bari su yi ramuwar gayya. Saboda haka in babu adalci a ƙasa komai lalacewa zai yi. So muna fata a ɗauki hukunci kuma mu ga hukuncin da aka yi, kowa ya gani, ya ga waɗannan sojoji an je an yi executing ɗinsu, a yi abin da ba a yi a farko, a sa su a harbe su, kowa ya gani. Domin in musulmai ne suka taɓa wasu, zuwa ake yi ko gwamnoninmu ko abin da ya su kama su a je a kakkashe su, a nuna wa 'yancan gawawwakin su a ce kun gani mun kakkashe su. Abun ya faru da yawa mun sani. Saboda haka muna fata ba za a bar wannan ba. Sannan sojoji su jawo mutanen su kunne, haka ma 'yan sanda su jawo mutanen su kunne, kar mutum daga abu kankani ka ɗau bindiga don an baka. Kuma a dinga tantance waye zai shiga aikin soja, waye zai shiga police, waye zai shiga custom, domin mafiya yawa criminal ne suke zuwa, tunda kuɗi ake bayarwa. In mutum ya ba da kuɗi za a ɗauke shi, bai ba da kuɗi ba za a ɗauke shi ba. So wannan ya jawo dole ne mu yi magana akan wannan. Saboda haka jama'a ku yi haƙuri, wannan al'amari ne wanda yake ya shafe ni, ya shafe ka, ya shafi kowa. Kuma tunda malamai ake bi ake musu ɗauki ɗaiɗai, wataƙila gobe ya zama malam wane ne, jibi malam wane ne. In ta faɗo kaina alhamdulillah, dama shahada ce. Muna roƙon Allah ya gafarta masa. Akwai 'yan uwa da suka mutu, akwai bawan Allah wanda kullum yake kawo mana gas a nan, diesel a nan gurin, ɗan uwansa ya mutu. Allah maɗaukin sarki ya gafarta masa, Allah ya yafe mishi. Ni ma akwai wani Ɗan uwana nan DIG yana nan a Sultan Road, shi ma ɗansa ya rasu a nan Mina, a Mina ko a Bidda ne, shi ma muna roƙon Allah ya gafarta masa. Akwai waɗanda suka rasu jiya, akwai maƙotanmu a nan, wata baiwar Allah ta rasu da wani jariri, mun musu sallah a nan, Allah ya gafarta musu. Akwai waɗanda ba mu sani ba, dubunnai sun rasu, muna roƙon Allah ya gafarta musu. Marasa lafiya Allah ya ba su lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Insha Allah. Yawa ba yanzu ba.
Ta zo ma muna.
A ba ma fatan ta wallahi. Wallahi ba yanzu ba. Eh, ba muna son yayi shahada, amma wallahi ba yanzu ba. Sai ya gama kai. Wallahi muna son yayi shahada, amma dai ba yanzu ba.
Gashi nan suka sa daga nan tsakiya.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
To ku ɗan yi haƙuri.
Ai hadarin ne muka gani sun zo sun faɗa. Insha Allah. Ai bambancin kenan gida gidaje da wanda Allah ya sa ya
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال الله سبحانه وتعالى: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. عباد الله، اعلموا أن حاجة المجتمعات الإسلامية إلى المال هي حاجة كبيرة، وذلك لتلبية احتياجاتهم الإعمار والتنمية وبناء حضارتهم المعاصرة. وإن من أوجب الواجبات الشرعية أن يساهم المسلمون في إعمار بلدانهم وتمويل احتياجاتهم والسعي لتوفير مصدر تمويل مستقل يعتمدون فيه بعد الله على أنفسهم في إقامة مصالحهم. ولذلك يقول صلى الله عليه وسلم: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم مثل الجسد، إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. وقال سبحانه وتعالى: والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم. وبهدف التماسك المجتمع وتلاحمهم وقوته شرع الله تعالى أحكاما منها فعل الخيرات وترك المنكرات. ومن الأحكام التي شرعها الله سبحانه وتعالى وتسهم إسهاما كبيرا في بناء المجتمع وتحقيق أمنه واستقراره وتعميق المحبة والتواصل والتراحم بين أبنائه الإنفاق في سبيل الله، وجعلها وسيلة خير غير ركن الزكاة، ذلك أن الصدقة لها دورها وأثرها في بناء الأمن الاجتماعي وتحقيق التوازن في المجتمع. إن أفضل الصدقات الوقف الذي يهبس فيه المال وينتفع به في صالح الأعمال، وهذا الوقف صدقة جارية، صدقة جارية، كما قال صلى الله عليه وسلم: إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث، إلا من ثلاث: صدقة جارية، أو علم ينتفع به، أو ولد صالح يدعو له. والمقصود بالصدقة الجارية الوقف يضاف ثوابه هذه الثلاثة إلى صحيفة الإنسان. وقال تعالى: وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه جزاه الأوفى. نعم عباد الله، إن الأوقاف منفعة عامة للمسلمين، وهي بعد الموت وقفها أصل قائم وأجر دائم، لذا جاء الشرع بالحث عليها والإرشاد عليها، فقال عز من قائل: لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. وفي أثر هذا أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أصاب أرضا بخيبر، فأتى النبي صلى الله عليه وسلم يستأمره فيها، فقال: يا رسول الله، إني أصبت أرضا بخيبر لم أصب مالا قط هو أنفس عندي منه، فما تأمرني به؟ فقال صلى الله عليه وسلم: إن شئت حبست أصلها وتصدقت بها. فتصدق بها عمر رضي الله عنه. عباد الله، أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى نبينا محمد صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، عباد الله، يقول صلى الله عليه وسلم: إن مما يلحق المؤمن من عمله وحسناته بعد موته علما نشره، علما نشره، وولدا صالحا تركه، ومصحفا ورثه، أو مسجدا بناه، أو بيتا لابن السبيل بناه، أو نهرا أجراه، أو صدقة أخرجها من ماله في صحته وحياته تلحقه من بعد موته. نعم، هذا هو الوقف الحقيقي. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يعيننا هذا. وصلوا وسلموا على نبيكم كما أمركم مولاكم. قال سبحانه وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على إبراهيم إنك حميد المجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح ولاة أمورنا. اللهم ارزقهم بطانة الصالحة الناصحة وأبعدهم عن بطانة السوء. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لموتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر لموتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر لموتانا وموتى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.